Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Real Abba Effects, inda muke gabatar muku da sabon labarinmu mai cike da nishaɗi, wato mai suna Dalilin Baƙin Kishina na marubuciya Ummu Dilshad. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Misalin ƙarfe 3:30 na yamma, maƙocin Alhaji Tasi'u Kabiru ya shigo katafaren babban falon gidan tare da 'yan sanda guda shida, kowanne a hannun shi ɗauke yake da AK-47. Isar su tsakiyar falon ke da wuya suka tarar da shi kwance cikin jini male-male, ga matar shi a gefe hannunta ɗauke da wuƙa, wacce tun kafin su ƙarasa ƙofar shiga falon suke jiyo ta, muryarta tana faɗin, "Wallahi ba ni na kashe shi ba, ka tashi don Allah mu tafi asibiti, kar ka ce min ka mutu, don Allah ka tashi. Wallahi na amince ka ƙara auren, ko ma me za ka yi, wallahi na yarda, ko ma me za ka yi min." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ita ce kalmar da ke fita daga bakin maƙocin nasu. Kafin ya ce, "Yallaɓai, ka gani ko? Dama wallahi ta ce komai ya same shi ita ce. To yanzu yallaɓai ka ga abin da ta aikata." Ya ce, "Ke dai wannan ki ji tsoron Allah. Kin yi ikirarin da kika yi na ganin bayansa, na ganin bayan Alhaji Kabiru, sai da kika cika kenan, burinki ya cika to." Fashewa da kuka ta yi mai tsananin tashin hankali tana faɗin, "Wallahi ba ni ba ce." Take wani ɗan sanda ya daka mata tsawa tare da faɗin, "You are under arrest." Cikin tsabar kuka da tsananin tashin hankali ta miƙe tsaye tare da wuƙar tata. Nan take ta yar da wuƙar take ɗora hannunta a kai tana faɗin, "Na shiga uku, na shiga uku, wallahi ba ni na kashe shi ba." Tashi ta yi ƙafafuwanta suna karkarwa tana cewa wallahi ita dai ba ita ba ce. Ta faɗa tare da sakin wani sabon kukan mai ƙarfin gaske. Haka 'yan sandan suka shagala nan suka kama ta suka saka mata handcuff. Suka iza ƙeyarta zuwa cikin mota. Kafin ka ce meye, wannan mutanen da suke unguwa sun taru suna ta zaginta tare da yi mata tofin alatsi ne. Gab da motar 'yan sandan za ta fara tafiya ne sai ga wata tsohuwa ta taho da gudu tana faɗin, "Kai, ku tsaya, ina za ku kai ta? Ku tsaya da Allah. Ba zan yadda ku tafi da ita ba." Banza suka yi da ita tare da nufin jan motarsu. Sai wannan maƙocin nasu ya ce su tsaya. Sai ce su dakata, wannan ita ce mahaifiyar mamacin. Sai suka tsaya a wannan lokacin don jin ita ce mahaifiyar wannan mamacin. Tana ƙarasowa ta fara zagin wannan matar, tana tsine mata tare da faɗin, "Ke dai kin yi asara, yanzu dai akan duniya kika kashe mijinki, kin cuce ni, kin raba ni da shi. Don Allah idan Allah ku tsaya, ni fa ban yafe miki ba wallahi har abada. Sai da na ce mai ya rabu da ke, ba macen aure ba ce ke, amma ya ƙi jin magana ta. Gashi nan yanzu kin yi ajalinsa, kin raba shi da duniyar gaba ɗaya." Tana zuwa daidai nan ne maganar ta sai ta kalli ɗaya daga cikin 'yan sandan ta ce, "Yallaɓai, ka yi wa Allah da manzonsa, ka miƙo min ita nan in kashe ta, ita ma ta tafi inda ya tafi." Murmushi ya yi ya ce, "Baba, ki yi haƙuri, shari'a za ta hukunta ta." Da idanuwanta jajaye mai kalar duk sun ɗumame gaba ɗaya, idanuwanta sun yi jajaye wur, tana cewa tsohuwar nan ita wallahi ba ita ta kashe shi ba. Inna Hanne ta ambaci sunanta tare da faɗin, "Wallahi, wallahi, wallahi ke kika kashe shi, babu makawa." Ita kuwa tana faɗan wallahi ita ba ita ta kashe shi ba domin ita babu ruwanta. Wata muguwar harara innar ta watsa mata tana faɗin, "Munafuka ce ke ai, in ba ke kika kashe shi ba to waye ya kashe shi? Na ga dai daga ke sai shi a cikin gidan." Da suka ga dai abun Ya ƙi ƙarewa kuma ya ƙi cinyewa ne suka ce mata, "Inna, ki biyo mu police station ɗin, sai mu ɗauki rahotonki game da dukkan abin da kika sani, game da dukkanin abin da kika sani a game da wannan abin da ya faru." Suka ja motar su suka ce ita kuma ta biyo su. Ta biyo su zuwa police station da ke garin Malale GRA. Bayan an shiga da ita ne da mintuna 10, sai ga Inna Hanne ta shigo, tana zuwa ta fashe da kuka tana faɗin, "Yallaɓai, wallahi wannan matar muguwa ce, azzaluma ce, ita ta kashe min ɗana. Don Allah, tunda ba za ku bani ita na kashe ta ba, don Allah kar ku bar ta ta ci gaba da rayuwa, ita ma ku kashe ta don Allah. Domin ta raba ni da farin ciki na, shi kaɗai Allah ya bani da mijina mun daɗe muna cikin ƙunci da talauci a rayuwa, sai da Allah ya hore mai, sannan dan kawai zai ƙara aure shine wannan azzalumar mai baƙar zuciya da baƙin kishi ta kashe min shi. Kuma inda ba a yin aure, ai da ita ma kuma bai aure ta ba." Ɗan sandan ya gaɗa mata kai alamar eh ta yi gaskiya, sannan ya ce, "Inna, don Allah ki nutsu, duk waɗannan maganganun da kike yi ba shine mafita ba. A yanzu muna so mu ɗauki bayananki wanda muna son mu sa ran da shi ne insha Allahu za mu fara bincike. Za mu miƙa, idan mun gama bincike za mu miƙa ta zuwa kotu domin a yi shari'a a kai ta. Daga nan in dai har an samu wannan baiwar Allah da laifin da ake zarginta, to ita ma za a yanke mata hukuncin kisa ko kuma har ƙarshen rayuwarta ta ƙare ta a gidan kaso." Tana faɗa, yana gama faɗa ta dakatar da shi Inna Hanne. Tana faɗin, "Don Allah ka yi shiru yallaɓai, ka daina kiran wannan yarinyar da baiwar Allah. Don Allah ka daina haɗa ta da kiran ce mata baiwar Allah, domin wannan bata cancanci haka ba. Wannan matsayi bata cancanci wannan matsayin ba gaba ɗaya. Sunanta Abida Aliyu mai tsangaya, amma ba sunanta baiwar Allah ba, domin kuwa ta aikata abin da ko shaiɗan ba zai iya aikata irinsa ba." Da dai ya ga ba ta da niyyar ta yi shiru ne, ya jawo kujera ya zaunar da ita, sannan aka fara ɗaukan bayananta kamar haka. Alhaji Kabiru Tasi'u ɗana ne, ni na haife shi, kuma shi kaɗai ne wanda Allah ya bani da mijinmu. Mu ba 'yan garin nan ba ne, mu Kanawa ne, 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso. Tun bayan gama karatun sakandare da ya yi, babu kuɗin da zai ci gaba da karatu, ya sa ya haɗu da wannan muguwar da za ta yi ajalinsa. 'Yar maƙotanmu ce, ni dama tun farko ban yadda da yarinyar nan ba, ya dage sai ya aure ta. Duk da kuwa gidansu mutanen kirki ne, amma ita wannan wata iriyar yarinya ce a lokacin. Dama maza tsoronta suke, suna shakkar zuwa gurinta domin an ce tana da girman kai, sannan tana da masifa. Duk wanda ya mata ba daidai ba, ba ta ƙyale shi. Duk da dai na ji an ce tana da nutsuwa da kamun kai, amma ba ta raga wa kowa, duk wanda ya mata wani abu ita ma sai ta rama. Ko da ya zo ya kawo min maganar aurenta, na ce masa ba na so, sai ya je ya samu wan mahaifin shi, shi ya shige masa gaba aka yi wannan maganar tasu ta aure. Bayan aurensu sai ya ce min zai ɗauke ta su koma Kaduna, wai can an fi samun aiki. An fi samun aiki da kuma kuɗi a can. Raina bai so ba, don ina ganin za ta raba ni da shi ne, domin a lokacin sana'ar gyaran takalmi ne da kuma wankin shi, shi yake yi a ƙofar gidanmu. A nan yake yi, nan ya samu yake ɗan ƙarasa yin abinsa, amma sai lokacin ya dage sai ya tafi wannan gari na Kaduna, wai domin shi ya dage a can an fi samun kuɗi. Da kuwa ban amince ba, ya kicin kicin wai shi lallai sai na bar shi. Da dai ya samu dai da ƙyar na bar shi ya je. Shikenan tun bayan tafiyar su da ƙyar nake ganin shi. Da ƙyar nake ganin shi, da yana zuwan min a wata kamar sau biyu, daga baya ma sai ya daina zuwan min gaba ɗaya, sai dai ya riƙa zuwan min daga sallah sai sallah.
Nake samun ganin shi. Ina zaton ganin shi, amma kuma yanzu kwata-kwata ma sai kaga kafin ya zo ma sai an ɗauki tsawon lokaci. Haka sai na same shi na gaya mishi duk abin da yake faruwa, amma dai duk da haka baya samu yana zuwa. Duk sanda muka haɗu da shi sai na mai faɗa game da yadda matar shi ta shanye shi har yake mantawa da mahaifiyar shi. Sai ya ce min ai wallahi babu ruwanta, shi karatu ya samu yake yi a can garin nasu da suka koma na Kaduna. To amma ban yarda ba, don har maganin tsarin jiki nake nema mai in bashi, amma baya sha. Ta yadda na tabbatar da cewa da gaske yake yi shine bayan shekaru 17 da auren nasu ya zo min da zancen cewa ya gama karatu kuma ya fito da sakamako mai kyau a fannin lissafi, kuma gwamnati ta bashi aiki wato a banki. Na yi murna sosai. Sai ya ce min yanzu haka ya samu aiki kuma har sun bashi maƙudan kuɗaɗe da za su saka shi ya gyara kanshi, amma zai fara da tanadar muhallin zama don a na haya yanzu haka suke a zaune. Ina ji ya ce haka na ce mishi to ni ma sai zan koma ni ma can wato Kaduna. Don tun bayan barin shi Kumbotso waina nake soyawa nake saidawa a ƙofar gida. A nan nake samu nake ci da kaina gaba ɗaya a nan. Sai ya ce ya yarda amma ba zai haɗa ni gida ɗaya da matar shi ba. Na ce na ji, a dai kai ni, in ya so zan rinƙa saka masa ido akan abin da yake faruwa da shi a zaune da shi da matar tashi. Haka kuwa aka yi. Tunda na dawo Kaduna bayan ya gama ganin gidan nashi sun koma tare da shi da matar tashi kenan, inda nake samun na zo na haɗu da shi ko na sau uku ne a sati. Yanzu shekarar su ɗaya kenan da komawa sai ya zo ya ce min gaskiya shi aure yake son ya ƙara. Domin kuwa a yanzu ya samu jin daɗin rayuwa, yana son ya ƙara jin daɗi sosai. Da jin maganar da ya zo min da ita sai na ce to zai rabu da Abida ne? Amma ko da na ce masa haka sai ya ce min a'a. Saboda na tambaye saboda me? Ya ce ai shi yanzu yana ganin in ya rabu da ita to yanzu duniya za ta zage shi saboda sun sha wuya tare. Yanzu in ya rabu da ita yanzu jama'a za su dinga ganin laifin shi. Sai na ce to na ji. A yanzu maganar da nake maka saura wata ɗaya bikin nashi da shi da wacce zai aura. Kuma 'yar masu kuɗi ce, domin ita ma tana ɗaya daga cikin wacce ta yi masa hanyar samun wannan aiki. To sai jiya da daddare ya zo yake gaya min wai nan da kwana 5 zai cika shekaru 43. Yana son zai yi fati kuma zai yi taro sosai. Amma abin da yake faɗa min shine yake cewa wai yana son ya gayyato Farida za ta zo gurin wallahi, amma kuma ita kuma matarsa Abida ta ƙi ta amince da wannan abin nashi. Ɗan sandan ya dakatar da ita da faɗin cewa wace ce Farida? Ta ce wacce zai aura ce, ita ce ake kiranta da Farida. Ya ci gaba da ce to dama ya ta ci gaba da magana ta take cewa dama ya kawo min ƙararta ita Abida ɗin da cewa bala'in da take yi masa don kawai ya ce shi fa gaskiya sai ya gayyaci Farida, domin ita ma yana son ta more rayuwa kamar yadda shi ma yake more rayuwa. Nan da ta ji ya ce tana son ta more rayuwa shikenan take gaya masa to shikenan ta yadda ya je ya yi auren, amma kuma ya sani in dai ya yi auren nan kuma ya nuna rashin adalci a tsakaninsu to sai ta kashe shi, kuma ta kashe ita Farida wato matar da zai aura, kuma ita ma ta kashe kanta ta ƙona gidan nasu gaba ɗaya, idan ya so kowa ya rasa. A lokacin da na ji wannan maganar sai na ce masa lallai ya je ya sake ta. Sai ya ce min to zai yi, amma a yanzu gaskiya ba zai yi ba, sai dai ya sake ta da safe, tunda yanzu dare ya riga ya yi, saboda ta samu idan ya sake ta ta samu ta isa Kumbotso ido na ganin ido. Tana zuwa nan da labarin sai ta fashe da kuka.
Mai ƙarfin gaske tana faɗin, "Yallaɓai, shine ganina da shi wallahi na ƙarshe. Ka ji iya abin da na sani, tabbas ita ta kashe shi," ta faɗa tare da kama gefen hijabinta tana share hawaye. Nan ta ci gaba da kuka mai tsima zuciya. To masu sauraro, a nan ne za mu dakata. Da fatan za ku biyo mu a domin samun ci gaban wannan labari mai cike da bala'ayyen kishi da kuma nishaɗi da sauran ababa na more rayuwa. Mun gode.